To alhamdulillah jama'a, labari ne guda biyu na kawo muku wanda suka faru a jiya da daddare. Majalisar Dokokin Ƙasar Amerika sun yi zama a jiya da daddare kuma sun kada ƙuri'a akan ci gaba da yaƙin da ake yi da ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Inda ga baki ɗayansu, da wanda ma da suke ba da goyon baya da kuma wanda da can asali da masu suna ƙin jinin faɗan, wanda a cikin kada ƙuri'a da aka yi har aka samu ma daga cikin wayanda suke ba da goyon baya a ci gaba da yaƙin, su ma sun kada ƙuri'ar ƙin a ci gaba da yaƙin. Kin a ci gaba da yaƙin kuma da umartar Trump cewa ya janye daga wannan yaƙin da yake da Iran, sannan kuma ya janye sojojinsa da duk wani shiri da yake yi da kuma jiragen yakinsa. Saboda mi? Saboda sun ce babu nasara a wannan yaƙin, sannan kuma ba abin da yaƙin ya jawo musu illa karya tattalin arzikinsu da kuma masifar tsadar rayuwa da suke shiga tun da aka fara wannan yaƙin. Kuma sannan suka ci gaba da cewa sannan kuma sai asarori da suke yi da suke yi da kuma kin nasara da suka ki samu. Jama'a, amma kun san da cewa wa'annan 'yan majalisar dokokin sun faɗi haka ne ba don komai ba, saboda sun ga cewa babu nasara. Inda lokacin da aka fara wannan yaƙin da farko sun yi nasara, wallahi za su yi shiru, kamar yadda abin da ya faru a Venezuela, kamar irin abubuwan da suka faru a sauran ƙasashen da aka je aka yi. Amma daga zaran sun fasa, wato sun gwada sun ga babu nasara, to za su baranta da abin, su yi ƙoƙarin janyewa da kuma neman maslaha wajen wannan yaƙin. Amma kuna ganin cewa Trump zai janye wannan yaƙin? Kuna ganin cewa daga wannan kada ƙuri'an da 'yan majalisu suka yi da rashin ba Trump goyon baya, shikenan faɗan Iran da American ya ƙare? Zan ce muku a'a, faɗan Iran da American yanzu aka fara shi, saboda akwai damammaki da dama, sannan kuma akwai wani tabo wanda ko dan shi ma ya kamata a tsaya a yi wannan yaƙin. Ƙasar American, ko da a ce ba ta samun goyon bayan ƙasashe, wato munafukan ƙasashe masu bata goyon baya wajen yakar Iran, ko da a ce za a hana ta mai da take sata da kuma abubuwa da tattalin arzikinta da ci gaba da take samu a nan yankin Middle East, ko da a ce za a yanke shi a hana shi baki ɗaya, amma ina tabbatar muku da cewa sai an ci gaba da faɗan nan. Me yasa za a ci gaba da faɗan nan? Saboda me? Saboda kare maradin ƙasar mamaya. Duk da Trump ya fito ya nuna cewa baya tare da sun samu sa'insa da su da Netanyahu, ku gane cewa fa ba fa yanda za a yi a bar Iran, saboda Iran in an bar ta fa, to ita fa sai ta ga bayan ƙasar mamaya, saboda duk yaƙin gabaki ɗaya ba akan wai Hormuz ake yin sa ba, ba akan wa'annan ƙasashen ake yin sa ba, ba akan tonan mai ake yin sa ba, gabaki ɗaya yaƙin akan wannan ƙasar mamaya ce. Kuma muddin akwai ƙasar mamayan nan, dole ne ƙasar America, ko tana so ko ba ta so, sai ta yaƙin nan. Domin mi? Domin kare ƙasar mamaya. Amma ta ya za a yi a kare ƙasar mamaya, tunda yanzu sun bi na ƙarfin sun ga abin bai yi ba, sun bi na masifar sun ga abin bai yi ba? To dole ne fa su san yadda za su yi, ko da hikima, duk da Jamhuriyar Musulunci ta san wannan, ko da dabara, duk da Jamhuriyar Musulunci ta san wannan, ko da zaman yarjejeniya dai a bar ɗaya ta rayu, ko kuma a bar dai ƙasar mamayan. Ba wai maganar mamaya yanzu ake yi ba, maganar mamayar ƙasar mamaya an dakatar da shi. Maganar ya za a yi ita ƙasar mamayar ta tsaya a inda take, ba wai maganar ta tafi ba. To ita kuma ƙasar mamaya, muddin ba za ta taɓa tsayawa a inda take ba, dole sai an ba Falastin 'yancinta. Kuma samun 'yancin Falastin a yanzu abu ne mai wuya, ƙasar Isra'ila ita ba za ta taɓa gani ba. A taƙaice dai ina tabbatar muku da cewa faɗa fa yanzu aka fara shi. Ko da ku ƙasar America ta janye, dole sai ta dawo ta mara a ƙasar mamaya. Sannan kuma akwai ƙasashe da yawa da za su zo su mara mata, tunda mu mun san ƙasar Iran ba za ta ƙyale ƙasar mamaya ba, sannan dakarunmu na Lebanon ba za su ƙyale ƙasar mamaya ba, sannan zaluncin da suka yi a ƙasar Palestine da sauran ƙasashe shi ma ba za a ƙyale shi ba. Wannan dai wani salo ne za a je a sake yi na sabon shiri wanda za a shiri wajen zuwa a ƙara fafatawa, amma ba wai magana cewa an janye faɗa ba ne, za a ci gaba da yi ne, saboda kowa yana auna shirinsa ne, kamar yadda Iran take auna shirinta akan ƙasashen, su ma ka suke auna shirinsu. To a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da. Alhamdulillah jama'a, a labari na biyu shine a yanzu dai ana nan ana yi wa ƙasashen Larabawa dariya, musamman waɗanda suka ɗauki amana da yadda kuma suke ganin cewa ƙasar America ita ce Allah su za ta iya kare su. Za ana nan ana musu dariya a bisa kalaman da Trump ya yi da shi da 'yan jaridu daidai lokacin da ake tambayarsa. Daidai lokacin da ake tambayar da Trump shine akan cewa wani irin mataki zaka ɗauka akan mugayen hare-haren da ƙasar Iran ta kai a Kuwait da kuma Bahrain, wanda an tabbatar da cewa ya yi ɓanna sosai, ya taɓa sojojinka kuma ya taɓa makamanka da ka zo ka tara, kuma sannan ya sauka a gidajen talakawa, har ana ikirarin cewa sama da mutum 100 sun mutu a wannan ƙasashen guda biyu. Wani mataki zaka ɗauka da kuma ɗaukan fansa da Iran ta yi akan wa'annan ƙasashen, wato Kuwait da Bahrain kenan? Nan take Trump ya ce babu wani mataki da zan ɗauka.
Kuma ba wata kariya da zan yi wa'annan ƙasashen, saboda mu ne da tsokana, mu muka yi tsokana. Sannan dan Iran ta mai da martani ba wani abu ba ne, ba za mu yi komai ba. Faɗa ya riga ya ƙare, illa iyaka mu zo mu ci gaba da yanda za mu yi, ci gaba da zama wajen yanda za a cimma yarjejeniya, mu ci gaba da mu'amalar mu. Amma magana da ɗauki mataki akan matakin da Iran ta ɗauka ko kuma mai da martani, ba zan yi wannan ba. Ba zan iya kuma kare ƙasashen nan da suka bani haɗin gwiwa wajen cin zarafi da aka yi musu, wajen kai musu hare-hare da kashe wanda basu ji basu gani ba, har kusan sama da mutum 100. Amma ina so ku gane cewa a kashe sama da mutum 100 da aka yi a farar hula, ku tabbatar da cewa ba wai ƙasar Iran ce ta kai hari wannan gurin ba. A daidai lokacin da ƙasar Iran take kai manya-manyan hare-hare a inda ta yi target ɗin cewa za ta ɗauki fansa, to a daidai wannan lokacin missile ɗin ƙasar America ne shi da kanshi wajen ƙoƙarin ya kare missile ɗin ƙasar Iran, to a nan ne aka samu rashin sa'a, bai kare shi ba, kuma ya je ya faɗa a cikin talakawa, ya kashe mutane da yawa. A taƙaice dai, wajen kare hare-haren Iran kuma tani suka je suka ƙara kashe, suka je suka ƙara bambama anguwar talakawa wanda ana tunanin cewa an kashe, wanda Iran da kanta ta fito ta tabbatar da cewa ba ita ta kai wannan harin ba. Ita gurin da ta kai harin ta yi target ɗin shi kuma ta samu abin take so. Amma hare-haren da aka kai anguwar talakawa, aka kashe talakawa, su je su bincika, ba shi ba ne. Nan take aka gano cewa American ɗin ce wajen ƙoƙarin kare missile ɗinta ko kuma a missile ɗinta suka saka ba su kare shi ba, kuma sannan suka faɗa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai ana nan ana yi musu dariya da cewa sun kawo ƙasa da sunan kare su, yanzu gashi nan ana bambama su, kuma ita kanta ƙasar ta ma fito ta nuna cewa ita ba za ta iya kare su ba, asali ma ta rabu da su, illa iyaka an da.